Shine ita zuciya, an wanda ya halicce ta ya gaya mana siffofinta. Ta a'a, amma mai ma'ana ba irin na sufaye ba. Ce mata a'a mai ma'ana, ma'anan ce mata a'a shine tana kaɗa ka ga sabo, aikatawa. Ga waya a hannunka, misali ne za mu bayar, sai wani hoton banza ya bijiro maka, sai ka ji wato menene temptation, wato kana kasa daurewa, kana so dai ka ga meye a ciki. Wani fisga yana so ya nuna maka meye hoto ne kuma na haram, ba kai ka kawo shi ba, amma kwatsam ya bijiro, tunda yanzu dai ana intanet ko wani abu haka, ba ka san daga inda ya zo ba. Zuciya za ta ta wurga ka je ka ga me ke ciki. Amma mai ilimi da shari'a ta ce maka wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, a gaya mu'mini su kame ganin su daga haram. Ga aya ga zuciya. Idan mutum ya ƙi, to ya ce mata a'a ke, ba zai biye ba, tun daga daidai an ce a'a a'a. To amma ya ce bari ya gani, ya danna ya shiga ciki. To bai yi wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa ba, ya ƙi ya hana ran me take so kenan, ya biye ma me take so. Da haka siffar rai kenan wannan. To sai ka iya cewa amma ba na sufaye ba, wanda su suke kallon abin umuman har da inda bai kamata ba. Wai abinci ne zai ci, yana jin yunwa, ya ce shi kuma zai tarbiyyantar da zuciyar shi, ba za ta ci ba. Ba azumi kake ba, kuma kana jin yunwa, kuma halal ne. Wasu aka ji shi yana cewa in kin isa fito ki ci, in kin isa fito ki ci. Abinda aka ji shi yana ta faɗi kenan. Sai aka tambaye shi, ko da yake kar mu shiga wannan labaran nasu, a wannan na tasawuf, wannan bai da ma'ana. Yawanci kwaikwayo ne daga irin 'yan addinan nan na Indiya wanda suke da irin wannan ɗabi'u, sai su kwaikwaya su ce su ma musulmi za su yi musuluntar da ɗabi'ar su shigo da shi. La ya juzu, da abin da annabi sassan ba haka ya koya mana ba, babu buƙatan ka yi shi. To in ba ka koyi wannan ba na cewa a'a ba, to hira ma za ta yi ta bujurwa, kowace irin hira sai ka fada mashi. In ka fada ma hiran, sai ka je ka yi annamimanci, sai mutum ya zamo cikin wannan laifin na kawo azaban kabari, shi ma ya waye gari ciki. Shi yasa sai da wannan koya ma zuciya a'a. In abin yi ne, eh, tana son kasala, kwanta kai bacci, kar ka tashi kai sallan dare, kar ka ga ka ce mata a'a, wato tashi kai alwala kai sallah, musamman cikin Ramadana ka san ranakun ba yawa, ka ce mata a'a. Amma in kana sake ma zuciya kawai, duk yadda ta kada ka ka bi, ba zai yi ba. Wannan fa annabi ne cikin annabawan Allah, wa'azi yake yi, ba wai wani laifi ba. Mutane suka ƙaryata shi, suka yi fushi da shi, sai shi kuma ya fushi da su akan sun ƙi imani, sai ya fita ya bar garin. Alhali shi an ce ne ya so ya musu wa'azi a wannan gari, ya fita ya bar garin. Wannan shine laifin da yi. Fushi ya zo mai, ya bi fushi ya basu. Da haka kai mai wa'azi, ko an karyata ka an jefe ka, dole ka yi haƙuri ba, dole ka yi haƙuri. Domin ba ka yi haƙuri ba, to yanzu hawa kake bi kuma ba. Kar ka ce a tushen abin ai gaskiya na faɗa musu suka ƙi, don haka yanzu kai ma ka harzuka za ka mayar da martani ana yi, to ka faɗi fa kenan, ka faɗi jarabawa. Dole ne ka yi tsaya yadda aka ce ka tsaya. To wannan dai kun ga abin da ya faru da shi, har kifi ya cinye shi, aka wurga shi ruwa saboda jirgi na ta haka haka, aka ce da mai laifi, aka yi ƙuri'a kuma shi ta faɗi kan shi, fitina kan fitina. Don haka aka ce dole shi a sallama shi akan dukkan kowa ya halaka, gara shi kadai. Aka ɗauke shi aka wurga ruwa, kuma kifi ya buɗe baki ya cinye shi. Kifi muke ce musu ko? Tunda suransa a ido na kifi ne, amma yana da sunan shi, amma dai babban kifi da Hausa ya mu ce babban kifi, tunda mu nan ba mu da ruwa babba, ba mu san sunayensu ba da Hausa. Sai ya haɗiye shi.
Nan take Allah ya kawo mai nadama, ya gane akwai kuskure daga wani wuri, sai ma Allah tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kana gane kai kuskure sai kai maza ka tuba ka dawo. To sai Allah ya sa kifi ya zo ya amayar da shi. Kuma Allah ya gaya mana da ba don wannan tasbihin da ya yi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da a cikin kifin nan zai zauna har ranar alkiyama. Kun ga yawan istighfari da gane laifi, kai kayi laifi, yana fitar da mutum daga kunci masu yawa. Sai je ya aman shi a bakin rafin ko kogin, ta nan ga wata bishiya kuma na abinci, sai ya samu ya ci ya ɗan ji ƙarfi. Sai Allah ya dawo da shi ƙasar shi. Kuma Allah da hikiman shi kafin ya dawo su ma kuma sun shiga nadama. Ina Yunus? Ba a gan shi ba. Kuma sun san annabi ne, amma taurin kai yasa suka ki gaskatawa kawai, saboda ba su san barin me suke yi. Sai suka tuna fa ana ba su labarin al'ummomi da annabawansu suka yi fushi suka bar su, sun san abu na gaba shine azaba, a kifar da su kawai. Sai kowa ya tada hankali shi, kowa ya tube istighfari, duk suka yi imani da shi. Kaga hikima ta Allah, yana shigowa garin duk suka sallama. To kaga wannan shine mahallin, wato dole wani lokaci ko kana tsammanin tushen ma abin da kake daidai ne, sai ka koyi rabewa me daidai me ba daidai ba, ka iya ce ma zuciyanka a'a kawai a abin da ba daidai ba ka ce a'a, abin da yake daidai kuma ka ce i. To wannan tunatarwar da yana da fa'ida, ya zama mun kula. In ba haka ba yanzu nan za mu ga mun shiga cikin annamimai. Dan yanzu kaga Facebook ɗin nan da WhatsApp ɗin nan yana ba da gudunmawa wurin annamimanci fiye da yadda kake tsammani. Maganar da ba za ta amfane ka ba, ba ta da alaƙa da addini ko tsirar da imanin wasu, amma kawai sai ka ga an sa ta a Facebook, ana ta tattauna ta, ana ta zagi, ana ɓatanci, ana kaza da kaza, ce wane kaza yana da kaza amma dubi kaza. Wasu kuma mulki suke yi, amma sai a samu wani dandalin maganarsa a nan, wani ya saci kuɗi miliyon kaza ko biliyon kaza, inda za a raba mana da kowa ya fita daga talauci, sannan kuma bai mai amfanin komai ba, dube shi a ya fice, dube shi kaza, da sai ga sharri kawai an koma kuma cin mutunci, cin mutunci. In yi laifi to yanzu kai mai kai kai ma haka duka an zama masu laifi kuma. Shi yasa dole kai zama mai taka tsantsan. Mun karanta a sharhu sunna na Barbahari, ɓarawo da ya saci kuɗi, kai musulmi aka ce baka da 'yancin ƙwace kuɗi daga hannun shi da sunan cewa ai ɓarawo ne, bai da sana'a, sata yake yi, ka ci bashin shi ka ƙi biya, ko ka ɗibi wani yanki na rabanka daga cikin dukiyan shi, aka ce a musulunci baka da wannan damar, saboda ta ya tuba. To yanzu kai kuma da ka ɗibi wannan a wani babi kake? Sata akan sata kenan, ya zama duka an yi laifi. To shi yasa dole musulmi da tsari yake rayuwar shi, komai ya ajiye shi a wurin shi. Dan wani ya laifi kai ma ba sai ka yi kuma laifi ba, sai ka tsaya a wurin ɗa'a. Shi yasa Annabi sallama da yawa za ka ga an mai abu musgunawa, amma ko waiwayen abin da shi da sahabbai ba sa yi, ko waiwayen abin ma ba sa yi, saboda Allah ne zai tsara addinin ba su ba. Dan haka sun yi imani sun sallama, Allah kawai suke mai hidima. To Allah ya datar da mu da abin da yake so yarda da shi. Alaikum assalam.
Tambaya na akan Nafila bayan Juma'a ne.
Na.
Ka san an ce komai za ka ya kamata a ci kana da ilimi.
Gaskiya ne.
Kafin ka fara.
Wato hadisai guda biyu ne. Wannan hadisin an ruwaito mana Annabi sallama ya je gida an gan shi bayan Juma'a ya yi nafila raka'a biyu. Wannan hadisin kuma aka ce mana Annabi sallama ya yi sallah raka'a huɗu. Shine Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah suka ce ana haɗa su ne wuri ɗaya, duka ya aiki da su, cewa idan a gida za ka yi nafilan bayan Juma'a to ka yi biyu, tunda an ga Annabi a gida ya yi biyu. In a masallaci ne za ka yi to ka yi huɗu.
Kamar yadda Muslim ya rawaito, tun da an gane sallama ya yi guda huɗu. To haka ake haɗa su, bi ma'ana in za ka yi nafila bayan juma'a kana so ka je gida ka yi, sai ka je gida ka yi raka'a biyu. In kuma masallaci za ka yi, sai ka yi raka'a huɗu. Yawanci wato in an fita daga masallaci za ka tafi harkoki ne na yau da kullum, in dai ba gida za ka ba, to sai ka ga kamanci. To don wannan gara mutum ya yi a masallaci kawai. Kuma yana da kyau a kula in ana nafilan, tun da lokacin wasu na fita ne za su iya wucewa ta gabanka. Ka yi iyakan ƙoƙari ka sa sutura ko ka zo bayan wani kai sallah, babu laifi. Don da yawa an kyamaci wannan a Hausa, sai a ce ka sallace mutum da ran shi, kuma maimakon ya tsaya shi ma sai ya gudu, kamar wai ana mai fatan mutuwa. Shi haka yake kallo, kamar ana mai fatan mutuwa. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, haka nan take zama, Annabi sallama ya yi sallah ta zamo mishi kamar sutura. Don haka babu laifi don ka yi sutura da mutum, ba kuma fatan mutuwa ba. Domin Annabi sallama ya rasu ya bar Aisha tana da shekara 18, kuma ta rayu bayan shi sai da ta kai shekara nawa? 60 da wani abu. Ta yi shekara kusan 40 da yan kai bayan rasuwan Annabi sallama, kuma ya ta sallace ta misali, kuma bata mutum ba. Kaga wannan yana nuna camfi ne mara ma'ana. Ka tsaya taimakon shi ka yi, saboda in ka tashi wurin duk wanda ya wuce laifi yayi, ba a wuce a gaban mai sallah. Don haka ka ji bayani akan sallah bayan juma'a, ya tabbata a sunna ana yin shi kamar na filfili ne na yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya nafila 12, raka 12, za a gina mai gida aljanna. Aka ce biyu kafin subahi, rakatul fajr kenan, da kuma huɗu kafin azahar. Azahar har huɗu, kai biyu kai sallama, ka sake biyu kai sallama, sai kuma wasu biyu bayan azahar, sannan kuma biyu bayan magriba, da kuma biyu bayan isha'i. Su kenan sun cika sun zama 12n nan. La'asar ba ta da shi, amma ana yin nafila a la'asar kafinta, kafin la'asar. Sannan kuma ba a sa sallan dare ciki ba, su kuma nasu darajan daban ne, an faɗi ladansu a wata aya na daban, cewa rai bata san me aka ɓoye mata ba na daɗin rai ranar alkiyama. Haka aka bar shi. Allah ka azurta mu wurin sallan dare da sauran nafilfili. To don haka ran juma'a kaga ita ce kaman azahar, ai ita ce kaman azahar. To ita kuma kaga yadda za ka yi mata nafilfilinta. In ka zo da wuri, sahabai suna nafilfili ne kafin zuwan liman. Aisha ta rawaito wannan hadisi na Nabi sallama cewa wanda ya zo juma'a da wuri yayi sallah ma badalahu, haka kawai ta ce, gwargwadon abin da yake ya bayyana gare shi. Wata ruwayan aka ce ma kutiba lahu, ko abin da aka rubuta mishi. Kayi biyu kai sallama, kayi biyu kai sallama, wannan a sake aka bar shi. Sannan in liman ya zo a dakatar da komai, a yi huɗu ba, a yi sallah, bayan nan kuma sai kai nafila raka'a huɗu ko kuma ka je gida ka yi. Wannan duk ya tabbata a sunna. Waɗannan nafilfili mustahabai ne, amma wanda ya laƙance su ranar alkiyama zai yi murna. Allah ka ba mu ikon laƙantar su da kuma murna ranar alkiyama da su. Insha Allah, saboda lokaci.
Akan makalla akan haƙuri da ake maganar ibada, to akwai karatu da na ji ana cewa sahabbai dama kamar da aka sani sahabbai mutane masu haƙuri.
Na. Na. Na.
To aka ce akwai wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka nemi a keta mashi mutunci, a zage shi, a kaza a kaza, sai bai ce komai.
Na.
Sai aka tambaye shi yaya an maka kaza maka kaza maka kaza, ce eh muna haƙuri ne inda haƙuri ya dace. Idan aka taɓa haƙƙin mu muna haƙuri, amma aka taɓa haƙƙin Allah ba mu haƙuri. Aka wata ana neman ƙarin bayani akan wannan.
Ai kamar yadda ka ji bayanin, suna rabe haƙƙinsu da haƙƙin Allah ne.
Na'am.
Kaga a yaƙi na Uhudu ne, ina jin yaƙi na Uhudu ne, aka kashe musulmi, aka bi su da abin nan, suka koma bayan dutse suka ɓoye.
Na'am.
Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba da sauran jama'a na kafirai suka hau kan dutse suna neman Annabi sallallahu da sahabbai. Ya ɗaga murya yana cewa afil qaumi, sai ya faɗi sunan Abubakar ibn Abi Quhafa, Sai Annabi sallallahu ya ce kada ku amsa mishi, ku shiru.